Ɗan adam, Ubangiji yana iya yin ka duk halittar da yake so, amma ya girmama ka, ya yi ɗan adam. Walaqad karramna bani adama. Mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Na biyu, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda bayan ya yi ɗan adam ɗin ya saka mu cikin wanda suka yi imani. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Shi ma wanda ka gode wa Allah. Bayan ya tabbata Allah ya yi ka ɗan adam kuma ya yi ka mai imani, to sai mu ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi mu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana iya yin mu da yi ka mai imani da zo zamanin waɗansu annabawa, amma sai ya zaɓe mu, ya zaɓe mu, ya kawo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To wayannan faraloli da Allah ya yi maka, wayannan faraloli da Allah ya yi mana, ba abin da ya kamata kai bawa kai suka gode wa Allah. Ba abin da ya kamata bawa kai suka gode wa Allah da wannan ni'imar da ya yi maka. To shi kuma godiya wa Allah ba alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kaɗai ba, a'a, aiki ne za ka yi na nuna godiyarka ga Allah. Don a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya duk wani bauta da za a yi na kusancin Allah, annabi ya fi kowa yin sa. Yana yawan azumi, yana yawan azumi, yana yawan tsayuwar dare, har kafafuwansa su kumbura saboda ibada, sallallahu alaihi wasallam. Har Aisha tana ce masa, "Ya Rasulullahi, me yasa kake ba kanka wahala wanda komai da komai ɗin nan an yi saboda kai ne?" Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azizan. Duk ni'ima ta ce, ya Rasulullahi, Allah ya saboda kai ne. To wannan ibadun da kake ba kanka wahala, don me za ka riƙa ba kanka wahala, ya Rasulullahi? Sai ya ce mata, "Afala akuna abdan shakuran?" Ai wannan bautan Allah da kika ga nake yi, ina yi ne saboda wannan ni'imomin da Allah ya mana. Da saboda haka mu bayin Allah mu tsaya jin tsoron Allah, mu tsaya akan ibada, don shi ne Allah ya aiko mu zo mu yi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka mu tsaya mu kusanci Allah. Allah shi ne mai komai, Allah shi yake da komai. Duk abin da kake so, to ka tsaya a ƙofar Allah, ƙofar Allah, ko ka ji tsoronsa. Ubangiji yana cewa da za mu ji tsoronsa, da arziki ma tun inda sama da ƙasa arziki ne zai zo mana. Allah bai turo annabawa ba sai don su zo su mana Allah, don su sa mana tsoron Allah. Duk abin da muke yi, mu ji tsoron Allah akan abin da muke yi, don mu san shi ne mai komai. Mu sani wannan rayuwa da take nan, duk abin da muke yi yanzu a wannan rayuwa, muna cin abinci, muna sa sutura, duk saboda wannan jiki ne. Shi kuma wannan jiki iyakarsa duniya ne. To akwai rayuwa ta lahira wanda ruhi shi kuma shi ne a can zai yi amfani. Ka sani in ka bawa wannan jikin duk wahalar da kake wa wannan jikin, to ka sani cewa abincin da zaka bawa ruhi shi ne tabbatacce. Wani bawan Allah yana cewa da a ce gidan lahira shine za a yi shi gidan jinka, amma ba za a mutu ba. Gidan duniya shine yake da wannan kwalakwalan kwalakwalan. To wallahi duk abin da ka san za ka gina gidan lahiranka wanda ka san cewa shine za ka tabbata, to mu taru mu gina wancan gidan lahira din fiye da gidan duniya. Duk abin da za ka yi na duniya, anytime, kowane lokaci Allah yana iya ɗaukar ka. Ba ruwan Allah kuma da wannan. Da manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Allah baya kallon ku, baya kallon suturan ku, yana kallon zuciyar ku ne, abin da yake ciki. Ita kuma zuciya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a jikin ɗan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Ita ce zuciya, alqalb, ita zuciya, zuciya, zuciya. Saboda haka duk wannan rayuwar ana zuwa ana tunatar da mu da rayuwar lahira.
Duk abin da muke gani nan, ana cewa yanzu al'umma bacci muke yi, ran da ka mutu to nan ne fa ka farka. Don duk abin da muke yi yanzu muna jiran mutuwa ne. Cikin wahala kake, mutuwa kake jira. Cikin daɗi kake, mutuwa kake jira. To duk abin da ka san za ka yi saboda ka samu alherin lahira, to jama'a, wannan ne za ka tsaya a tsaya mishi, tsaya da yawan ibada. Ka ji dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka yi duniya da lahira saboda shi, amma ya fi kowa kusantan Allah wajen yawan azumi da yawan tsayuwa wajen ibada da yawan karanta alqur'ani. Kuma dole jama'a su ƙara a tsaya a ƙofar Allah, musamman karanta alqur'ani. Mutanen mu da yawa suna barin alqur'ani, ba sa tsaya wajen karantar da shi. To, a wala damuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa. Akwai masu motoci JNT 964 RL Toyota Corolla, sannan akwai YLA 469 TH, ita ma Toyota Corolla AE. Don Allah sun tare hanyar da motocin mai girma gwamna zai shiga, kuma yana kan hanyar isowa. Don Allah masu cin su yi sauri su gaggauta su cire mana ita kan hanya. Allah ya saka da alheri.
To insha Allah. To saboda haka ka tsaya a ƙofar Allah, ka sani lahira shine tabbatacce. Rayuwar duniya rayuwa ce iri time tana iya zuwa ta tafi. Sun ce in ma ka ga yadda duniya take wajen samun alheri, wajen jin daɗi, to amma any time ana iya barin shi. To ka tsaya a rayuwar da ba za ta kare ba, take cikin rayuwar lahira. Shine Allah ya turo annabawa don su mana wa'azi, kar mu shagala da duniya, kar mu shagala da duniya wa manta lahira. Mu tsaya a ƙofar Allah, mu ji tsoron Allah. Abin da kake kuma duk abin da kake ciki, ka sani cewa wannan amanar kenan da Allah ya baka ya ɗora a hannunka. In kai ɗan siyasa ne, to ka sani kai ɗan siyasa ne, Allah ne ya saka siyasa a hannunka. To ka ji tsoron Allah, ka gyara siyasar ta zama siyasa mai kyau, ba siyasa ta zalunci ko ta cin mutunci ko ta wawo da kayan mutane ba. Ka dan malanta ne, almajirci Allah ya baka, to ka tsaya akan duk dai abin da kana rayuwa kai, Allah ne ya sa maka wannan rayuwa, kar ka ɗauka wani ne ya baka. Yadda kuma za ka tsaya ka bautu wa wannan jikin, ka yi ƙoƙari ka bautu, ka tsaya ka bauta wa lahira, ka bauta abin da zai amfane ka a lahira shine zai same ka. A yawaita karatun Alƙur'ani kamar da muke faɗa, kar mutane mutum ya zauna ya ce ya ai na samu na sallah, na samu na sallah. A'a, kar ka yi da na sallah, ka tsaya ka san karatun Alƙur'ani, ka iya karantawa kuma ka sa iyalanka. Kuma kar ka yi burin barin iyalanka ka bar musu abin duniya. A'a, bar musu Allah. Ka tsaya tsayawan daka jama'a. Duk da kake zama ana samun wannan matsaloli saboda rashin tsayawa zuriya ne. Ya kamata a ce tun yaran ka suna ƙanana ka tsaya musu akan karatun Alƙur'ani, ka kai su makarantar addini, kamar yadda musulunci ya jawabi, ya bayani cewa in yaro ya kai shekara 7 a fara koya masa sallah, in sun kai shekara 10 a raba su a gado. To wallahi duk wanda ya tsaya wa iyalan shi ya musu tarbiyya irin ta addinin musulunci, ba zai da na sani ba. Duk abin da ka bar musu, in arzikin ka bar musu za a ci riba, in baka bar musu arziki ba, ka bar musu Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana alheri, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tsaya da yawan istighfari, da yawan salatin annabi da la ilaha illallah. An tambayi Aisha menene halayen manzon Allah, ta khuluqu alquran. Ai shi alqur'ani shine rayuwar manzon Allah. In kana son ka san manzon Allah, to karanta alqur'ani ka ji abin da yake ciki. Sannan kai ma alqur'ani nan ma da yana cewa matsayin alqur'ani nan a wajenka kamar mutum ne shugaban ƙasarka ya rubuto maka takarda. Ce yana cewa in aka ce yau ga takarda daga president, in Allah da ba za ka yi bacci ba, in ba ka jin yaren da aka rubuta takardar da ita, to sai ka nemi mai jin yaren don ya zo ya karanta maka. To wannan alqur'ani sako ne daga manzon Allah, daga Allah zuwa gare mu. Kuma duk abin da kaji alqur'ani yana faɗa, da mu yake magana yanzu. Wayanda suka zo an karanta musu suka mutu, yanzu je lahira sun haɗu da abin da suka samu. Mu kuma da muke nan yanzu da mu ake magana. Duk abin da kaji an ce qala Allahu qala Rasul, abin da kaji an ce annabi ya ce, da mu ake magana. Ko da ka da mu ake magana. Wayanda za su zo su kuma suna jira su zo, amma mu ne yanzu komai ake yi da mu. Saboda haka kar mu yi wasa a ƙofar Allah.
Ba wanda zai baka sai Allah. Halin da muke ciki a cikin ƙasa yanzu, kar ka ɗauka ko wani shugabanni ko a haka Allah ya so, zamani ne na Allah. Yadda zamani yake tun daga can aka yi, Allah shi bai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In mu ne muka canja, za mu ga canji. In mun tsaya mu yi Allah, mu ga Allah. In mun sa addini mun mai da abun Allah baya, mu ga baya. Shine warin da ake sha, shine dan Allah da Annabi, shugabanninmu da duk waɗanda za su tsaya, a tsaya kan maganar addini ɗin nan, kuma a bi malamai, a nemi malamai masu jin tsoron Allah wanda za su daga zuwa ga Allah. Wata bi sabila man anaba ilayya. Kai ƙoƙari, annabi a Qur'ani ya ce ka bi wanda za su kawo ka zuwa ga Allah. Wanda za su kawo ka zuwa ga Allah na kwan ba kame kame ba, nemi masu tsoron Allah, mutanen da aikin su da maganar su duk magana ɗaya ne, babu canji a ciki. Istighfari, inda za ka yi sabo ka shekarar rayuwarka gaba ɗaya, in ka ce astaghfirullah a cikin sabon Allah, to Allah ya yafe maka. Manzala sallallahu alaihi yana ce ai wai istighfari. Qur'ani yana ce mana yusri samaa alaikum mijraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yawaita istighfari. In kuɗi kuke so, aiwata istighfari. Ubangiji yana cewa zai saukar muku da ruwan sama mai zai ba ku dukiyoyi in dukiya kake so, in ƴaƴa kake so, aiwata istighfari. A wani yana ta wa yanzu quwwata ila quwwatikum. In kuna son ƙarfi, kuna son kowa ƙarfi, ta kowace istighfari. To wannan istighfari kenan da kar ayi wasa da kaza. Sallallahu yana cewa yawaita istighfari. Ni ɗin nan ma ina yin istighfari a rana 70 zuwa 100, sallallahu alaihi wasallam, wanda an yi shi lokacin ibadar Allah. Sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake son ya kusance ni ranar lahira, ya yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An same shi yana fara, aka ce, "Ya Rasulullah, ya fara ka yau?" Yace, "Ai Jibril ne zai same ni, ya ce mini bayan an ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ce mini duk wanda yayi mun salati ɗaya, Allah zai masa 10. Ubangiji da mala'ikunsa, in kai wa Allah, in kai salati wa Annabi, Allah zai maka 10, mala'ikun Allah za su maka 10. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san yawan adadin mala'ikun Allah sai Allah. To ba ma haka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala a ce zai maka salati, Allah, salatin Allah wanda da za a haɗa ibadun duniya gaba ɗaya, salatin Allah gaba ɗaya ta fita. To Allah ne yake to zan san kita duk wanda ya min salati ɗaya. Yanzu mun ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, to Allah ya maka salati 10 da annabawa. Wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake so ya zama kusa da ranar lahira, ya yawaita mini salati. Saboda haka jama'a, kar ai wasa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dan mini 10, Allah zai maka 100. Ka dan kai mini 100, Allah zai maka 1000. Yace idan ka yi 1000, za a maka ta goma ka tafiya da aljanna sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah kuwa, ko niyyanta kai niyya, mutum yayi niyya zai je ya musulunta, a ce ko shekara nawa yayi, amma miji zai to insha Allah. A la ilaha illallah kuwa, ko niyya kai zaka je kai tabbatar da ita. Ko niyya mutum yana kafirci, ya gama shekaru 100 ko nawa zai yi, sai aka ce mai zai je ya musulunta, sai aka ce malam yana masallacin sarki, a ƙofar sarki, sai ya kamo hanya, sai ya mutu a hanya, shikenan ba shi aljanna zai shiga, saboda niyan da ya zai je ce la ilaha illallah. To ya kai da kake raye kake cewa la ilaha illallah? Allah jama'a, kar ayi wasa da ibada, kuma a riƙa tuna Allah kowane lokaci. Kuma duk kayan da kake ciki, kar ka ce wani ne ya saka ka, Allah ne haka ya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'amarin mumini yana bani mamaki, in ya ga daɗi Allah, in ya ga wahala ma Allah, ai duk daga Allah yake. To wanne ne zaka yi? Allah ya taimake mu. Wanda suke gina wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya yawaita irin su, Allah kuma ya saka duk wanda ya sa hannu a ciki. Kuma a tsaya dai jama'a, a tsaya kan karantar da yara Alkur'ani, dan Allah kar a yi wasa. Yau Alkur'ani ya zama sauƙi, kar ka ba ka yaron ka firamare sai ya haddace Alkur'ani.
Akwai makarantu ma da firamare ne yaron sai haddace Qur'ani, saboda gatan da in ka bar ɗanka bayan yana cikin sadaka jariya, cewa in ka mutu in yana maka addu'a za ka bar shi. In talaka ne kai, za ka gama lafiya yana maka. In kai mai kuɗi ne ma, ka riga ka sa masa alheri. Abin da ya sa muke samun matsala, rashin sa yara tarbiyyar addinin Musulunci. Kar ka yadda, kuma amana ne a kanka. Allah ya kawo maka wannan amana ne, ka tsaya akan iyalanka. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Allah ya taimake mu, Allah ya rubuta mana cikin irin wannan alheri. Wannan masallaci, Allah ya karɓi ibadun da za a yi, makarantun da aka yi na wajen duk Allah ya sa albarka ciki. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تكون لنا بها أبواب الهدى والتيسير، وتكون لنا بها أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. Allah, muna roƙonka, abubuwan da muke ciki a cikin ƙasar nan, Allah ka mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka yaye mana dukkan bala'i, duk alherin da muka sani Allah ka mana shi, duk wani sharri da zai shigo, Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah, kai ka halicce mu, kai ka wannan zamani, ba za mu iya wannan wahaloli ba. Allah ka yaye mana. In kuma ka da alheri a gare mu, Allah ka ba mu zuciya ta duk abin da ka gargaje mu da shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.